Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Duniya ta Amna na marubuciya Asma Baffa, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Mama Alim nake karanto muku. Ga sababbin zuwa wannan channel tamu, sai su danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Ɓangaren angwaye kuwa, Gibson bai buɗe ɓangaren shi ba. Dangin amarya sun zo kawo musu abinci, bugun duniya ake buɗewa, yana tare da Samira. Tunda suka yi breakfast suka koma bacci, sai wajen Amna suka je suka bata idan sun buɗe a basu. Mashakur ma shine da kansa yawa Nafisa girki, tana ta shagwaɓa. Hafsan kam ita kuwa gidan su Bash ne aka kawo musu abinci. Ƙanwar Bash ce ta danna ƙararrawa, yana buɗewa ya karɓa. Ya ce a gaida Ummi. Garam kake ji ya rufo ƙofa saboda baya so ma a shiga ya mishi gulma. Kumaira kuwa ana can ana kukan shagwaɓa. Tun jiya take kuka har yau da safe, duk ta cika wa Brown kunne, ta ƙi ta yi shiru. Ko baccin da ta koma ma tana yi tana ajiyar zuciya. Sai da ya kirawo Ahmad ya haɗa ta saboda su gaisa inda take mai rigima. Ya zata Ahmad rarrashin da sai ya aikowa babban yaya, sai ya zage ya zazzaga mata masifa yana ta mata faɗa. Brown ne ya gaji ya ƙwace wayarsa ya ce, "Wannan wani irin rashin mutunci ne? Daga baka gaisa zaka hauyi mata faɗa. Ina ruwanka da ita?" Shiru kake ji kuwa ta ji faɗan babban yaya, ta koma ta kwanta. Amna wayar Samira ta kirawo ta ce, "Girki fa?" Samira ta ce, "Karki damu, na yi girki na." Ahmad ne ya rungume ta yana dariya ya ce, "'Yar China kawai za a kai wa abinci, ita ce yarinya." Amna ta dariya tana sa kankame ta ce, "Ai na san tawaga yana can yana shan bala'i a gurin yarinyar na 'yar China dan ya shiga uku. Zai sha faɗa da kuma kuka, dan baki ne da ita." Ahmad ne ya ce, "Bari mu kira shi mu ji." Suna kiran wayar tawaga, lokacin yana tare da 'yar China suna wasannin da dariya, ta kurkurma yake mata. Dariya 'yar China ce ta fara cika musu waya. Ahmad da Amna suka kalli juna. Cewa yayi, "Abinci fa?" Ya ce, "I gaskiya a kawo mana, don ka san ni ba iya abinci ne ba. Ita kuma ba yanzu za ta fara girki ba." Ya ce, "To shikenan." Dariya suka kashe waya, ya kalli Amna ya ce, "Kin dai ji da kunnen ki ko? Wannan yarinyar zakakura ce da yake ganin ta. Ni yunwa nake ji, mu je na taya ki please, a kai musu ni ma na ci." Lafiyayyen kari Amna ta haɗa ta bar musu nasu, Ahmad kuma ya ba mai kula da gadin ya kai ɓangaren su tawaga a wani haɗaɗɗen basket. Ita kuwa Amna baje musu nasu ta a ƙasan kafet, suna ci suna hirar su ta masoya. Kallon Ahmad ta yi ta ce, "Amma dai yau babu inda zaka je ko, tunda an gama biki?" "Dole zan fita, su momi suna shirye-shiryen komawa, ga Sadiq da matar shi yau za su wuce, ya kamata mu yi sallama." "To zan raka ka." "No, yawon yayi haka yawa, my world. Ki zauna ki ɗan leƙa wajen amare da yamma, sai dare zan dawo." Fuska ta bata cike da shagwaba ta ce, "Yanzu sai dare kuma ka ce ba zan bi ka ba? Kin fiye rigima, daddy ne ma fa zai bani wani aiki. Kin san su Gibson suna gama amarci za mu fara aiki, kuma daddy ya ce dole na fara zuwa ofis kafin su su fara zuwa." Amna cike da tausayi ta ce, "Ina tausayawa kaina, yanzu shikenan sai wajen dare zan dinga ganin ka, kuma idan ka fita tun 8 sai 9." Ahmad ya ce, "Sosai ma, wata rana ma haka za mu dinga tafiye-tafiye ƙasashe." Amna hawaye ne ya zubo mata ta ce, "Wallahi ni ba zan iya zama ni kaɗai ba, sai dai ka dinga tafiya da ni." Ahmad ya ce, "Dama duk inda tafiya ta kama ni, in dai ta kwana ce, ai da ke zan tafi." Su ma da matansu za su na tafiya su bash. Sai lokacin Amna ta saki ranta, hawayen nata ya shiga goge mata. Ya ce, "Ke kin cika rigima, abu kaɗan sai ki fara kuka ko? To shikenan dai, hankali ya kwanta tunda duk inda nake ke ma kina nan." Suna zaune suna hirar su cike da raha. Abincin da Amna ta kawo musu suke ci shi yake bata. Ita ma tana bashi. Suna gama ya taimaka mata suka gyara wajen, suka ƙara fesa room freshener mai ƙamshi. Aisha tana kallon sa saboda gidan ko alamar da ci bai nuna ba. Jiya duk an ƙara ƙyalƙyale shi, shi yasa ba su sha wata wahala ba. Tana kwance a lintsumemiyar kujera, yana zaune a gefenta. Ƙafafuwanta suna saman cinyarsa yana matsa mata su. Wayarta ce ta yi ƙara, kiran Iyalle.
Kiran Iyalle ne ya shigo. Karɓa ta yi ko gama sallama ba ta yi ba ta ji muryar 'yar Cana. Iyalle ta yi dariya ta ce, 'yar gari, yanzu nake neman Habiba ta zo ta latso min ke. Na ji ya kika kwana.
Dariya 'yar Cana ta yi ta ce, lafiya ƙalau na kwana Iyalle. Ban yi wani abin da za ki yi a sha ba. Ko kuka ban yi ba, ina zaune lafiya. Ban yi wani abin da zai yi Allah wadai da ni ba. Yau ma da safe baki ga albarkar da ya riƙa sa mini ba. Iyalle ta ce, in yi ja'ira kin yi hankali ashe. Ai Cana tana kyalkyale dariya ta ce, Iyalle yaushe za ki zo gidan nawa ne? Zan zo cikin satin nan insha Allahu. To Allah ya kai mu, Iyalle ina bin ki bashi fa. Ta ce, nan me kuma? Nasiha da kika ce za ki min, Allah sai kin biya bashin ta komai daɗewa. Gwara ma ki zo da wuri. Kai, ba to ba gashi kina zaman ki lafiya ba? To kwana ɗaya tal shine ne hankali? Allah kawai ki zo ki min nasiha, idan baki iya ba kuma ku zo tare da wakilinki. Yayi min a madadinki. Yalla ta ce, ke dai an yi sakara kamar mai hankali wata rana. Yar Cana ta ce, to ai wannan dai bashin nasiha na ga kowace amarya ana mata, ke ƙwace kika zaki biyo ni har gida ke mun. To shikenan in na zo zan miki. Iyalle yanzu ki cinka me nake yi yanzu haka. Ki canka in dai zaki iya. Iyalle tana dariya ta ce, yau zai wuce kina kwance a ɗan gadonki? Dariya tara ta ce, to baki canka ba. Wayar tawaga ya fusge kara a kunne tare da gaisar da Iyalle. Suka yi hira tana ta sa musu albarka. Yana kashe wayar ya ɓata rai ya kalle ta. Ya ce, to watan da faɗa zaki yi ko? Tsoro ya bata ta wayance ta furta, ba fa faɗa zan yi ba, ba ca zan kana min tausa ba. Cewa zan yi kana tausayi na. Amma ya za a yi na faɗa kamar baka san halina ba? Ai ka riga ka dai sani da fa hankali na ina zuwa Islamiya. Dariya yayi ya ce, to shikenan ni dai na gaya miki ko da wasa kar ki faɗa wani sirrin mu. Harara ya ce na ta galla masa ta ce, saka min kafa ta in tafi. Amarya guda wadda kuɗin masu gida na kashe na kashe banza, sai dai a ce Allah ya ji kansa, amma shine tun daga yau ma za a fara yi min faɗa. Jawo ya ne ya jikinsa yana dariya yana aikin lallashinta. Ba wahala dama ita ta yi fushi kuma ta sako. Cewa ta shi kenan ta koma ta kwanta tare da gyara kwanciyarta.
Sai da Amna ta yi wanka ta shirya, shi ma ya wanka ya fito, ta raka shi har motar shi. Bayan ta mai a dawo lafiya ta ga Habbu ta shi ta da ciki tana tunanin da yamma ta shiga wajen amaran su gaisa. Amna bayan ta gama aikinta na gyaran gida, wanka ce tare da shirya cikin wata Arabian gown black, ta yi kyau sosai, ta ɗan yafa mayafi. Fitowa ce da niyyar fita, tana buɗe ƙofar falonta sai ga Siyama tana shirin ƙwanƙwasa ƙofar. Amna ta yi mamakin ganin ta. Ɗaura fuska Amna ta yi, Siyama ta san hakan za ta faru, jiki a sanye ta ce, Amna na san dole ki jawo shi na. Ba sai na shigar miki gida ba, haƙuri na zo na baki akan abin da ya faru. Na san ban kyauta ba amma yanzu na gane kuskure na. Ki yafe min. Amna jikinta ne sanyi ta ce, amma kin san kin ci amana ta. Na ɗauke ki kamar 'yar uwata, komai na aikin sani. Ashe ke ba haka ba ne. Sai ma gurguwar shawara da kika dinga bani saboda na rabu da Ahmad, ke ki maye gurbi na. Ban sani ba kina ta bibiyarsa, ashe gidan nan da kike zuwa ba dan Allah ba ne, mijina kike so. Bayan kin zuga na bar gidansa, ke kuma kika koma ya aure ki. Ai ana barin halak ko dan kunya ko Siyama. A tunanina ko Ahmad cewa yana son ki ba za ki amince ba saboda ni. Sai gashi ke ce ma da kanki kike so ya aure ki. Da a ce Ahmad mai son mata ne da tun sai dai ya auro min ki, ki zama kishiyata. Siyama wannan wani irin son zuciya ne irin haka? Ni ma magani na kenan. Tun wuri ban gane halinki ba na ci gaba da buɗe miki sirri na. Na mai da kaina wawuya. Siyama ta ce, na san ban kyauta ba, ɗan adam ne kowa yana laifi, ke ma ai kina laifi. Dan Allah ki yafe mini. Tunda na zo kika ga na baki haƙuri ai sai ki yarda da na yi nadama ko?
Na zo ina baki haƙuri amma dan iskanci kin tsayar da ni a ƙofar gida sai iskanci kike mun? Ki yi haƙuri dan Allah, ni ma ki banni da abin da nake ji. Har ƙasa Siyama ta durƙusa bayan ta gama zazzage Amna abinka da kawaye. Kuma tun nan makaranta, murmushi Amna ce ta ce, na daɗe da yafe miki ni dama, ban riƙe ki ba. Siyama ta galla Amna rarar wasa ta ce, in ma kin riƙe ni kya gaji ki sake ni, ya za ki yi da ni? Cikin falon suka shiga, Amna tana cewa, to me ke tafiya bayan rabuwa?
Siyama ce ta bata labarin aurenta da Hashim, amma ta ce Allah ya sa hakan ne mafi alkhairi. Siyama ta ce amin, tana kallon Amna. Tana cewa kamar ciki ne da ke Amna. Dariya Amna ta ce ba wani ciki da Allah, kawai hutu ne. Shi yasa kike cewa haka. Mijina yana min abin da nake so, ba dole na canja ba. Mu je gidan amaran can mu dawo. Fitowa suka yi suna tafiya suna hira, gidan Gibson suka fara danna ƙararrawa, lokacin Gibson yana wanka tare da Samira. Suna ta wasannin suna dariya cike da shagwaba. Samira ta ce ka ji fa kamar ƙwanƙwasa ƙofa ake, wannan wankan ya isa. To suwa suke kwankwasawa? Na Allah ki ƙyale su, su je gida, su je gidan gaba, mu an jima sa dawo. Samira ce ta ce haba me? Buɗe murya ya ce ko ma su waye su tafiyar su, nan gidana ne, sai na ga dama zan buɗe. Samina suna ji, Siyama ce ta ce dama wannan ba shi da ta ido, na Allah mu je. Wajen bash suka je suka danna ƙararrawa. Bash ne ya zo ya buɗe, Amna tana murmushi suka gaisa, ya ce ku shigo mana. Alhamdulillah gwara da kuka zo na samu salama, masifa tun jiya nake fama, ku je ku taimaka min Anti Balaraba. Amna ta sheke da dariya ta ce har ina tunanin buga maka ƙofa ina tsoro. Bash ya ce ai neman agaji nake yi, kar ku ga na yi kus a gida, wahala kawai nake sha. Ni dai ango yana sheƙi amma ban da ni. Dan Allah ku shiga, tana ɗaki, ni bari na fita na sha iska. Haba, wannan wani irin abu ne? Kai wannan kwata-kwata su tawaga ba su iya reno ba, wannan bai ba wa ƙanwarsa raino mai kyau ba. Samna suna ta dariya suka haura sama, shi kuma ba shi ya waje abin shi.
Yana fita waje kuwa tawaga ya kira, yana ɗaga ya fara zagin tawaga. Dan uwarka ka san haka ƙanwarka take kuka rufe ni, yarinya sai bala'in kuka, tun jiya ta hana ni bacci. Wallahi baka iya tarbiyya ba, kayi asara. Ana ta ce maka wani baya goye marayu, ashe ƙyale yara kai suna abin da suka ga dama. Akan ta aka fara aure ne? Ba abin arzikin da na yarinya sai wani ihu take muni tana fusge-fusge kamar mai ciwon jijjiga. Dariya tawaga ya dinga yi ya ce ihu kuma? Bashi ya ce au, ku ba ku ji ba? Sai wani yaya tawaga take kira. Na faɗa mata kai ma fa kana can kana angwancewa da wata yarinya, amma ina. Tawaga yana ta dariya ce kai ko dai ƙarfi ka gwada mata zaka kashe min kanwa. Ba shi da rantsuwa ya ce wani irin ƙarfi, yarinyar da bata bari an yi wata kwakwarar hirar mutunci ba. Tawaga ya ce ai kuwa kanka ka cuta da ka ƙyale ta, kai da zaka yi mata wayo sai ta ji soyayyarka a ranta. Kai malam ni fa ba wani nan, duk abin da zaka faɗa mun wani yarinya dan ba da ita ka zauna ba. Tawaga yana dariya ya ce to ai kuwa ka yi wa kanka. Ya ce ai kuwa ta jawo na daina jin tausayinta, wallahi gamuwar mu kwata-kwata ba za ta yi kyau ba. Amna kuwa suna shiga suka ji kukan Hafsa, duk ta wani firgije, ko ya aka yi motsi sai ta tsorata. Amna ta ce lafiya Hafsa? Hafsa ta ɗan goge hawayen ta ce lafiya a'a ba lafiya ba. Siyama ta ce to me ya faru? Hafsa ta galla mata ta ce ki fita, ke da ba mata aure ba ke ce ke wani tambaya ta me ya faru? Ai Amna kawai zan iya faɗawa. Siyama baki ta riƙe ta ce to ai iska, ai ni ma dai na kusa auren da har zaki gaya mini bakar magana. Amna ce ta ce menene haka Hafsa? Wannan wani irin shirme ne da girman ki? Ki kalli yadda kika jefa mijinki a wani hali. Yar Shani ma da take da ake tunani ita ce yarinya ta natsu, ba ta wannan haukan sai ke. Na Allah tashi ki shiga ki wanka, ki gyara kanki ki kwalliya. Tun jiya yake yin wanka amma wallahi ni ma na ki yadda. Amna kamar babba haka ta dinga wata faɗa, ita ta taimaka mata ta yi wanka ta shirya. Ai sai gashi har da kwalliya ta zaɓo mata wani lace dark green. Ai kuwa ta zuba kyau. Faɗa Amna ta shiga yi mata da nuna mata yadda ake kula da miji. Ai kuwa bashi da ya shigo ba ƙaramin daɗi ya ji ba ganin gimbiyarsa haka, kuma ta saki ranta. Bayan su Amna sun tafi, a gefenta ya zauna tare da kiran sunanta. Cikin tsokana ya ce Hafsa Nigeria Limited. Dariya ta tare da rufe fuskarta. Nan suka ci gaba da hira, ko babu komai Amna ta sa ta sauko.
To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Halim nake cewa a yi saurare lafiya.